Gari ya waye.
To masu kallon mu, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin na Gari Ya Waye. Kuma da fatan dai za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, inda mun shirya domin kawo muku shirye-shiryenmu na yau. Bayan shirin nan na fagen wasanni tare da mu, akwai shirye-shirye da dama wanda muka shirya domin kawo muku a daidai wannan lokaci. Kuma kada ku manta, shirye-shirye da za ku kalla kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku, kuma akwai garaɓasa da dama wanda za ku mora idan har kuka buɗe asusun Smart Cash, kuma gashi da sauƙin buɗewa da kuma sauƙin ma'amala. Mamadu.
Lambar wayarka, asusunka.
Asusun ka ni abin da ya fi da bani daɗi, saboda ka san ni gaskiya aka zo wajen ba da account number ɗin nan dole sai na koma kan wayata na duba, amma yanzu kaga lambar wayarka, kana cewa lambar wayarka abin ya ɗan
Da na ji kin ɗan wani ɗan ƙif, kin ɗan taka wani ɗan slow birki, kika ɗan tsaya wa na to ko alert ne ya shigo maki.
Ayya, ai ka san back to back, back to back, ai haka ake duba.
Alright,
Muhammadu, barkanka da shigo. Ai ba mu gaisa ba. Mu gaisa.
okay, an tashi lafiya na mai na gajiya na kwana.
Barkanka da shigowa, lafiya kalau. Ai duk da zafin garin na anan ga dan gaisawa, ai once in a while ana buƙatar haka.
Ya gida? Yana da kyau.
Na'am. Wato babu da gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da abubuwan da suke faruwa, amma kuma ban san ta wani ɓangaren zaka duba abun ba. Akwai wani magana da muke da kai kafin dai mu shigo. Ina son gaskiya ka ƙara, saboda ni ma dai da kai min wannan magana na so dai gaskiya faɗi ra'ayina, amma dai ina son masu kallo su ma dai ya zama suna part of discussion ɗin namu.
Abu ne wanda yake so mu ce kamar mind your business.
Yawwa.
Ma'ana idan kika kalli mutanen mu, bari mu ce nahiyar Afirka, ban so mu dawo mu ce Najeriya, Najeriya ma mu ce Arewa, amma duk mai hankali zai iya gane ina wannan ɗabi'ar tafi yawa.
Ya gane inda ake nufi.
Yawanci akwai wani karin magana da ake cewa wai yanzu ko ba ko salon magana ne ko karin magana, let's put it that way. Wai mutane yanzu an daina kiwon dabba, kiwon mutum ake yi.
Wai mutum ake, exactly. Na ga yanzu abu ana ta ya eh.
Kuma mutane sun yarda da wannan. Amma wannan shi ke nuna maka cewa kenan an bar ɗabi'a mai kyau, mummunar ɗabi'a ake kai. Saboda ƙarar wannan tana nuna mutane ba su damu da abin da yake gabansu ba, abin da ya shafi rayuwar wasu suke bibiya.
Shine yanzu business ɗinsu.
Kin gane? Akwai wani abin da zaki la'akari da shi baya ga abubuwan da suka shafi a ce makota ko abokan zama ko a gurin aiki ko 'yan uwa, wanda zaka ga misali ko aure za a saki wata, aurenta ne ya mutu, abin da take zulumi wani lokaci har da 'yan uwanta me za su ce, ko tana shan wahala tana so ta ci gaba da zama a auren wani lokaci saboda tana gudun me za a ce, na ɗauki aure ne a matsayin misali. Kin gane?
Fear of the unknown, ana tsoron abin da zai dawo.
Yawa wani yana cikin takura, kila abin hawansa yake so ya rabu da shi, to amma yana jin idan na sayar na rabu da abin hawan nan me mutane za su ce?
Me mutane za su ce? Ya ƙare mishi, eh eh.
Kin gane? Ta ƙare mishi. To ba a nan kaɗai ba Naomi, ki je social media ki gani, shi yake nuna maka wace irin al'umma ce da mu.
Wannan ma is the worst.
Idan abu ya faru a Najeriya ko a kudu ko a wani abu, wani abin da bai shafe ka ba, wanda bai san, in kika je wajen comment section ake cewa ko bai san komai ba, amma sai yayi sharhi.
Shafe ka ba kwata-kwata. Wani ma bai san me yasa wannan abu ma kwata-kwata. Oh my goodness.
Kin gane? Shi in shi ne a wannan yanayin ba abin da zai iya, amma sai yayi sharhi. Hatta manya, in kika zauna zaki ji ana cewa wani yana jin tsoro a ce bai je aikin haji bana ba saboda me abokansa za su ce ya gaza bana. So wannan shi yake nuna miki wani attitude din da mutane suke fama da shi.
Mama, da gaskiya wannan magana da kai, gaskiya na ji daɗin wannan magana, wanda gaskiya akwai wani mawaƙi ma da ke cewa "Drink water and mind your business." Dalilin da ake son ka dinga shan ruwa ma, ai ka gan ka sha ruwa, ai kama ruwa zaka dinga yi, ba baka da lokacin ka dinga discuss da mutane. Wanda zaka duba yanzu mafi akasari, kamar da kai magana, kamar a social media wasu sun ɗauke shi ma kamar business. Akwai wani suna suka ba kansu, ba na son kama sunan. Su kawai suna ganin life ɗin mutane kawai suke shiga su fito waje su yi ta faɗa, wanda gaskiya bai kamata ba. Akwai wasu mutanen da on the kuma wala haka ne Muhammadu, fear of the unknown, ana tsoron me zai fi wani ma auren ta yi ana muzanta mata a auren nan, amma tana tsoro idan ta fita me za a faɗa.
Sosai.
Wani business yake son ya canja, kuma business aka yi abin bai ci ba. Wata ta daina business din tana ganin kamar capital ɗinta ba zai kai ba, a ai ta ya kare mata, ta kare mata, ta kasa yi.
Ya ta ƙare mata.
And lots more, wanda gaskiya bai kamata ba.
Da ma a ce
Wannan energy din a yi channeling ɗinsa a cikin wani abu positive mana.
abin da nake son ce kenan, da ma a ce idan an sa ido din misali a unguwa ba laifi ba ne, kun daina ganin wani makocin ku baya fitowa, a je a bincika a ji me ya faru dan a taimake shi.
Me ya faru? It's something
A ba wai a bincika da kai kaga wani kuwa, kai kaga yadda ya rame, kai kaga wani kuwa kwana biyu kaga baya canza kayayyakin nan, kaga wani kuwa.
ya zama laughing stock, ana mai dariya. Oh my goodness, oh my goodness.
Irin wannan masifa ce. In ka je ƙasashen Turai abin da muke gani, Shine kowa na rayuwarsa.
It's hardly kaga a can, It's hardly kaga suna irin wannan cusa kansa a cikin business ɗin mutane.
Kuma muna ganin kamar muka fi kowa tsoron Allah ko wani abu, amma akwai ƙananan abubuwan da suka dangance mu wanda addinanmu suka koya mana na ka kiyaye shiga haƙƙin wani, ka kiyaye maganganun wasu, ka kiyaye sa ido a kanka, ka kiyaye tsoma baki abin da bai shafe ka ba.
Abin da ba ruwanka.
Mu mun gaza, su kuma a can babu ruwan wani da wani. In ma taimako ne kuma ta kama wasu sukan iya yi.
Bai su damu ba.
To amma mu abin da muke so jira ake a ga kiris. Kin gane? Kai ko wuta ce ta gidanka ta ɗauke ta daina kawa, sai an ce ka ya kasa biyan kuɗin.
Domin a samu abin magana. Sai an ga cewa yo ya ma kasa kuɗin biyan.
Irin abin da damuwa fa, ƴaƴan kan ka canza musu makaranta a an samu abin magana, su ma kansu yara
Gaskiya da damuwa. Wanda gaskiya bai kamata, ya kamata a ce mutane su canja.
har buɗe kula ke ake da je makarantu da yara buɗewa, wani yana kawo doya da kwai, wani yana, kin gane, tun daga nan za a sawa yaro tsoro, shi sai ya ce ba ma je makaranta da abincin ba.
Ka san to some extent ma shi yasa wannan social media din abin ya dan burge ni, akwai wani fake life din da ake ai saboda mutane din ne. Akwai wata celebrity ta fito ta ce wai she likes wearing slippers, amma saboda mutane as a celebrity in ta fita da slippers akwai wanda take ji wai tana da issues ne a kafa ɗinta da she need to be wearing those flat slippers, amma wai ta fita wani gajin wata mutane suka kallon ta wai ya celebrity life wearing slippers doesn't make sense. Ta ce this is my life, abin da nake so kenan, I won't because of you in zo in shiga uku, doesn't make sense.
Tunaninmu ne da mutane, kin gane, suke zama alƙalai ba su san cin ka ba. Abin da yake ban takaici shine yadda mutane din ba su da spirit din taimako, ba su san samun ka ba, ba su san rashin ka ba, amma abin da yake damuwa sai yake damuwa su shine yanayin da ka shiga na damuwa, kawai su tozarta su bayyana shi kenan sai su ji daɗi.
Mutane gaskiya kamata dai a canja life, wannan gaskiya ba life ba ne ba. Allah ya sa dai shawarar da aka bayar ga wanda suke wannan abubuwan da ya bana ɗabi'a dai za su canja kuma su daina. Muhammadu, na san ka shirya domin a za mu je shirinmu na fagen wasanni, ina masu son ƙwallon kafa da masu games dai daban-daban. Muhammadu, idan ka shirya mu ma a shirye muke.
Barkanmu da shigowa fagen wasanni. A wannan makon za mu kalli fitattun 'yan wasan ƙwallon kafa daga nahiyar Afirka da suke a ƙasashen Turai, wanda aka saka ido a kansu domin ganin irin rawar da za su taka a kakar wasa ta bana. Tuni wasu suka fara nuna alamomin abin da za su yi. Akwai waɗanda tun a shekarun da suka gabata kamar irin su Osimhen, Mo Salah da sauransu sun riga an sa ido a kansu a ga me za su ci gaba da yi. Za mu tattauna tare da abokan aiki Muzammil da kuma Siraju na iya kududdufa. Barkanku da shigowa.
Ba masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci.
Masu kallo, fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
Suka ce senior man.
A yau kowa senior man din ne, haka suke cewa ko senior boy za a ce.
Okay.
Ali ai ka gani kusan Kusan shekarun ku ai kusan kamar sun ninka nawa idan aka yi gidan.
To senior boy. To senior boy.
A ba. Okay.
Ya ci gaba da yaudara.
Shine kuma ana sane da abin da yake iya yi. Bari mu kalli wayannan 'yan wasa. Zan fara ne da Taiwo Awoniyi, saboda tun daga shekarar da ta gabata ya fara nuna abin da zai iya. Dama daga Union Berlin ne zo ita Nottingham Forest. Kar mu manta dama can yana a Premier amma bai samu dama ba, ya tafi Jamus. Yanzu ya dawo Arsenal. Za su tabbatar maka da abin da Taiwo Awoniyi zai yi, saboda ya yi a wancan kakar kuma ya sake budewa da su abin, duk da dai ƙwallon tasa ba ta yi tasiri ba a wasanni biyu a na farko, wasa ɗaya biyu duka kowanne yana da ƙwallo ɗaya ɗaya ya zira wa Arsenal, sannan kuma ya zira ƙwallo a ragar a Sheffield United. Ina ganin kamar akwai yiwuwar kafin ƙarshen kaka tunanin da ake da shi akan Taiwo Awoniyi ya zo ya sauya, kila ma a fara samun sauƙi na irin kamar wani nauyi da yake kan Victor Osimhen, musamman idan muka dawo gida Najeriya.
Wannan batu haka yake, Muhammad. Kusan ma iya cewa a wancan kakar wasannin shi ma ɗan rauni da ya samu da kuma ƙungiyar tas Nottingham, kusan zaka ce ta kasa gane gabanta yadda take, tunda a cikin sauye-sauye ta samu, sannan kuma ga yadda gasar ta
Zubin 'yan wasa ma da yawa a lokaci ɗaya.
To wannan abun ya hana shi kansa mai horarwa tsayawa akan 'yan wasa na farko na tawagar farko da ya kamata. Amma a wani ya kamata a ce yana cikin tawagar farko ta 11 ta ƙungiyar ƙwallon ta Nottingham Forest. Idan ya samu wannan abin, ya samu kwanciyar hankali, zai musu abin da ba sa ma mamakin sa, kusan zai ci ƙwallaye da yawa. Sannan a Najeriya kuma zai ƙara wato kusan tagomashin 'yan gaban tawagar Najeriya wajen zira ƙwallo, sannan kuma a rage shi Victor Osimhen nauyi, tunda dan wasa ne ya ma riga Victor Osimhen ɗin fitowa. Kawai dai yanayi ne, ka san kowa da yadda da ɗaukaka da kuma wuraren da kowa ya buga ƙwallon.
Yanayi da ɗaukaka irin yanayin
Tauraro dama akwai lokacin da yake haskawa.
Wancan ya fi shi ƙarfi da tsawo, shi yasa
Amma dan wasa ne sosai na gani na faɗa, kuma wanda yake mai gwaninta sosai, ya iya.
Tsayar da kansa, positioning, abin da ake magana positioning a wajen, musamman a cikin yadi na 18, ya san wajen da zai tsaya ƙwallo ta zo masa kuma
Ina ganin kamar muna da dama ta kudu dufa dukan su biyu, da shi da Osimhen, suna da iya zura ƙwallo da
Abu ɗaya ne ma.
Aerial ball ba?
Shi wannan Osimhen ƙarfi ya fi shi da mai, amma ya basira zira ƙwallo. Kada a manta A ƙaramar ƙungiya yake.
na Taiwo.
Idan ya je babbar ƙungiya ya samu wannan damar, to fa kamar irin rashin kirki a ɓangaren cin ƙwallo da zai zuba.
Hukunci.
Hukunci.
Zazzafa.
Alƙali kenan, ya zama alƙali.
Ok, a still a Nigeria, saboda kafin mu taɓa wasu ƙasashen, ina ganin bana ya kamata a ce hankali ya koma Serie A ta ƙasar Italiya, domin a can yanzu muna da adawa ta cikin gida tsakanin AC Milan da Napoli, inda Chukwueze ya bar Villarreal ya koma ita AC Milan din. Za mu iya cewa akwai karan batta da za a dinga yi tsakanin wa'annan, dama can wani abu ne tsakanin wayannan kungiyoyi, kuma AC Milan a yanzu ita ce kadai take dan sosawa Napoli kamar raunin da take da shi, idan har akwai din ma. Kuma gashi Har da duka.
Har da duka ma. Hudu fa a wancan kakar wasan ba.
Ok, yanzu ga wayannan namu ne na cikin gida, kuma abokai ne ma zan iya cewa, kuma sun zo sun abin nan, duk da shi a wani shi ma a can ya samu wani tagomashin. Ola Aina ya zo a kyauta bagas, ya zo a
In kan lura shi ya wannan ya riga ya kafa kansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shi kuma Chukwueze inda ya bari zai ƙara zuwa gunda kamar irin za a ƙara ganin sa sosai, kuma ƙungiya ce mai tarihi.
Sarki ne ma.
Sai me ita AC Milan gaskiya dukkan Napoli, AC Milan tana zuwa kamar tafiyar ruwa take da kanta. In baka manta ba, a cikin kwana 11 ta ci ta ƙwallo guda wasa guda biyu, huɗu ba ko ɗaya da kuma 1-0, wanda wani abin ya so suna kan kadamin ganiyar sa, wani abin ya so samu sarai a kaka wasan da ta gabata.
To ni na gani Chukwueze wannan motsi da ya motsi ne mai kyau, zai taimaka wa kwallonsa da kuma zai taimaka wa Najeriya. Amma batun daman wannan gogayya da za su yi, in dai shi saboda shi a tarihin
wannan ƙwallonsa damu da shi ƙwallon sosai.
Yawa, shi ma yana dan fama lokutan da rauni haka. To amma idan har ya zamana kan cewa kakar nan ya zamanto bai samu wannan raunukan ba, zai taimaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, duba da irin 'yan wasan da suke da shi na gefen hagu, wato dan wasan ƙasar Portugal Leo. Idan har shi yana wannan ɓangaren na dama, shi kuma yana wannan, to gaskiya za su yi AC Milan kusan za su yi abin da suka yi a wancan kakar.
Ido zai hau kan Osimhen bana sosai. Za a sake tsantseni wajen kula da shi a baya, duk da wasansa na farko kwallaye biyu, amma Martinez a Inter Milan shi ma ya nuna abin da zai iya yi. Don haka akwai wani abin da in kana da wani dan wasan da yake binka a baya a baya, wannan yana ƙara tunzura ka wajen ƙoƙarinka. Wasu daga cikin 'yan wasa na nahiyar Afirka akan gaba, duk da zamu iya cewa akwai turka, akwai yiwuwar zai iya dawa. Onana baturen baƙar fata ne, zai iya haƙuri kila a rarrashe shi dawo, duk da wancan akwai matsala ne ana ganin tsakaninsu da shi da kamar Samuel Eto'o, haka ake gani. Akwai cece kucen da aka yi, Eto'o har ya zo ya mai da martani. Amma Onana yanzu kusan duk lokacin da ka ambaci Manchester United, idan mutane na kan Onana, yadda yake jin kansa, yake iya fitowa ya zama kamar wani ɗan wasan tsakiya ba ma na baya ba. Wani abu ne da mutane za su ga ya za ta kasance, duk da an ɗan fara ganin
miki. Shi ni abin ma da na so da Onana ya ci gasar zakarin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, sai na ga da kamar da su Samuel Eto'o ya za su tabbata kaga da zama dolan dole a dawo da shi. Yanzu ma suna son kansu da arziki, to su dawo da shi. Saboda ba iya
Idan zai dai dawo kenan, shi yasa nace maka baturen baƙar fata ne, saboda zai iya
nasara ne nasara ne a Afirka. Gaskiya ke, saboda ka kalli ko Manchester United wasannin da suke buga na yanzu, duk da ko sun yi rashin nasara, amma dai abubuwan da aka faɗa yana da su na baiwa na mai tsaron raga wanda na zamani wanda ake so, sai ka ga su kaɗan ne suke da irin wannan abubuwan wajen iya accuracy, iya ba da ƙwallon, da kuma abin da ake cewa personality, wannan izzar. Shi ya yarda da kansa, ya yarda kuma ya iya ƙwallon, kuma ya yarda zai iya bayarwa, kuma ka bashi a kowane rintsi ne zai sarrafa maka ita, kuma zai ba da ita inda
Bari mu je Ligue 1, inda za mu kalli Azzedine Ounahi na ƙasar Morocco. Duk wanda ya kalli Qatar 2022 zai gane wani ne Ounahi. Yanzu yana Marseille, kuma ɗan wasa ne da kusan a duniyar Larabawa a ƙwallon ƙafa a yanzu ya riga ya haska tuni tun a wasannin share fage na pre-season a Marseille ɗin, tunda sun ɗauko shi daga Angers ne ya fara nuna abin da zai yi. Ta yiwu Ounahi nan da 'yan shekaru kaɗan za ka iya ganin sa ko a Premier ko kuma a za mu iya cewa Serie A, amma na fi ganin zuwansa Premier League saboda sun fi zawarcin 'yan wasa daga ƙasar Faransa sosai.
Eh, gaskiya ƙasar Faransa ƙasa ce wacce take, ko kuma league ɗinsu wanda yake kusan ciyar da duka ragowar manyan league ɗin ma.
Wajen 'yan wasa yana Bundesliga ana ɗauka, Serie A ana ɗauka, Ingila ana ɗauka, sannan La Liga ma duk suna ɗauka. Wannan ɗan wasa wana yi magana ta gaskiya a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya yayi abin a zo a gani, kuma ba ma shi kaɗai ba, kusan tawaga Morocco hakika 'yan wasan su sun yi abubuwa na zo a gani.
Amrabat na.
Amrabat yawa waɗanda musamman suke kamar matasan 'yan wasa kuma suke cikin ƙananun ƙungiyoyi, ba maki nan da ɗan lokaci kaɗan da muka gansu duk sun shiga manyan league ko kuma manyan ƙungiyoyi.
Ni ban yi tunanin ma za a kawo haka ba tare da an tarwatsa 'yan wasan Morocco ka gansu a Premier ko a La Liga, biyo bayan irin yadda kai da gani ka san abin da suke.
A matsalar saboda wasu su suna da ɗan shekaru ne, sun ɗan tura da yawa.
Kamar yanzu Hakim Ziyech ma kaga da kyar ma cinikin fa sai da aka haɗa da addu'o'i, ina tunanin kafin ya samu ya tafi Galatasaray ɗin nan.
An kama kenan, kai ma ka raba addu'a.
Okay, wani ɗan wasa da kusan kasuwa ta hau kansa kenan, duk da lokaci ya ɗan ɗaga mana hannu a gurguje, shine kamar Muhammad Kudus daga Ajax. Ba san
Shi ma har yanzu kusan komai zai iya faruwa kafin dai a rufe wannan din ba za a iya samun sauyi.
To lokaci ya riga ya riske mu, Muzammil, sai mu ga abubuwan da za mu tattauna kila idan mako mai zuwa Allah ya ara mana lokaci. Godiya ƙwarai da gaske da lokutan.
To masu kallon mu, muna godiya.
Masu kallo,
fatan alkhairi.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na fagen wasanni, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A tara a mako mai zuwa domin jin batutuwan da za mu tattauna. Za mu je wata takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora.
To godiya muke ƙwarai da gaske Muhammad da wannan shirin na fagen wasanni. Muhammad, da dama ina so tun da ina son tambaye ka, a wannan wasan da aka yi na matan Spain na ƙwallon kafa nan da suka yi, akwai wani abu gaskiya da na ga yana ta yawo akan social media ana ta magana. Ni ma gaskiya da na ga wannan bidiyo abin na dan tsorata, a wato da wannan baiwa Allah ta ci ƙwallon da zaka ga president na FA ya fito ya rungume ta har ya sumbace ta.
Saboda sun lashe, kin san ita Spain ita ce ta lashe kofin a wancan watan ne ko?
Exactly. So
shi ma irin abin da mutane ba sa minding.
Na ga mutane suna ta magana suna cewa suspended din shi, wani ce wanda bai kamata ba. I don't
Ita kanta FIFA ma ta ce za ta dakatar da shi. Sannan abin da ya ban mamaki wani lokaci kila okay, to idan ma hukumar ce ta fito, amma zaka ji daga can gefen wayannan ƙasar wayannan yan wasan sun ɗauki mataki, suna solidarity, wannan suna okay yayi kuskure a matsayinsa na shugaba, bai kamata ya fito
ya direct haka ya nuna.
Amma akwai abubuwa da ake yi, kin gane, wanda zaka ga in duniya ta ga dama za ta kau da kai. So zaka gane cewa wani lokaci jira ake a sami kiris mutum ne wanda ke ya ba da gudunmawa, ya gani zaka iya cewa ya taimaka wa ita hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spain wajen nasarorin da suke samu. Shi yasa ma ya dage ya ci shi ba zai bar wannan muƙam ba, amma duniya ta hura masa wuta.
Ta hura masa wuta. Sai a nan ga dan duba ana sara ana duba bakin A gatari dai aka ce ba cokali ba.
Sara ana duba bakin cokali. gatari na ce Kina jan Hausa.
To masu kallon mu, da wannan kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na fagen nishadi. Yau kuma kowane labari muke ɗauke da shi, ga shirin fagen nishadi.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa Fauziya D. Suleiman a matsayin mataimakiyarsa kan harkokin jin ƙai da mabukata. Gwamnan ya tabbatar da naɗin Fauziya ne a cikin watan Agustan shekarar 2023. Fauziya D. Suleiman ta yi shura musamman wajen harkokin jin ƙai na nema wa mabukata da marasa lafiya tallafi, musamman a arewacin Najeriya. Naɗin Fauziya bai zo wa jama'a da mamaki ba, ganin yadda ayyukan gidauniyarta ta Creative Helping Needy Foundation bata tsaya iya Kano ba, har ma matakin jihohi, inda galibi marasa lafiya da gajiyayyu suke amfana da aikace-aikacenta. Kuma ta kasance marubuciyar littafi da labaran fina-finai. Hakanan, Fauziya ma'aikaciyar wannan gidan talabijin mai albarka ne, wato tashar Arewa 24, inda take marubuciyar shirye-shirye irin su Daɗin Kowa da kuma gabatar da shirin Mata Ga Ku Ga Ramadan. Ko da yake wasu sun fi saninta da matar Bello Q4Q, musamman masu karance-karancen littafanta na soyayya da faɗakarwa. To mu dai daga nan fagen nishaɗi muna taya abokiyar aikinmu murnar wannan ban girma da ta samu. Allah ya taya riƙo.
To masu kallo, fagen nishaɗi kenan. Kuma akwai abin da aka ce alheri danko ne.
Danko ne ƙwarai da gaske.
Idan ya dan abin nan sai an dangwalo, ko in aka dan dangwala sai an dan ja, irin wai mu dan bayyana haka alheri danko ne.
An ja sai zai Eh, I know, a yi mishi falla-falla.
Ake nufi irin shi if you touch am zai draw kamar kubewa haka, yana abin.
Idan ya koma. You come back to you.
Okay, wannan alamomi ne na Fauziya. Ko shakka babu, duk lokacin da aka tun lokacin da aka bayyana ta a matsayin wannan kamar wacce ta zama mataimakiya ta musamman kuma babba ma, tunda senior special assistant ce to His Excellency, abu ne wanda kusan kowa ya yi maraba da shi.
Assistant. Ah, sosai.
Kin gane, ana ganin cewa Yawwa.
This is well deserved. Tura suke cewa well deserved.
Shi yasa in ka daɗe kana aikin alheri tsakaninka da Allah.
Ci gaba da yi, it's possible kamar ba a kallon ka, akwai masu kallon ka. Ka ci gaba da yi, don't stop, don't relent. Idan da suka buɗe kamar NGO suna ganin kamar ayo babu tallafi, ku ci gaba da yi. It's coming back.
Za mu ci gaba insha Allah. Thank you very much.
Oh, you have an NGO da ban sani ba dama.
Thank you, thank you very much. A ai na ji
Ah, no, ina tambaya ne. If you have, so that we join together. Aka san maja is very easy to
Okay. Amma fa anan ni a wuri na kuɗi kike zaki zuba saboda a taimaka.
A za a iya za dama ai da taimakon za a yi. So Allah dai ya taya ta riko. Ko gaskiya muna murna ƙwarai da gaske.
A wasu
Masu kallo, da wannan zamu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na
Kin manta ne?
Tiwa Shaban.
Tiwa Shaban na jira mu a zangon nan na Dandalin Taurari.
Haka muka saba kana haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirin fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun mutane wanda suka shahara, mawaƙa, masu ba da umarni, masu shiryawa, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokacin mun karɓi bakuncin gwarzo wanda ya fice a waƙoƙi, comedy, modeling, surutu da komai da komai. Asalin ɗan Najeriya ne amma baturen Najeriya. Kaɗan cika ku da surutu, shirin na farin cikin gabatar muku da Walido. What's up?
I'm good, bro.
Yeah, man.
How are you doing?
How you doing?
I'm good, bro.
You know, sometimes you got to do something like chicken, make it, chicken, make it, pump, jump.
You rapping? Are you Tupac?
So muna ma barka da zuwa.
Na gode.
Ka zo shirin Dandalin Taurari.
Eh.
Wannan kujerar da ka zauna ba wanda yake zama a kai sai dai star.
A star. Na gane.
Mainly for stars.
Mama, I'm a star boy.
So that's why kake nan wurin.
Alhamdulillah.
To bari in tafa ma.
Na gode.
Gashi ka zo shirin. Cikin kankanin lokaci.
Yeah.
Waye Walido?
Actually, I'm a Lebanese Sierra Leonean. My dad is a Lebanese from Lebanon.
Amma fa Hausa muke, shirin Hausa ne fa.
Okay, babana daga Lebanon ne.
Eh.
Lebanese. Mamana, she's an Africa. She's from Sierra Leone. I haife ni a Kano.
Good.
Fagge local government. I'm single. Not into any relationship.
Bangaren karatu fa?
Ado Bayero University.
Ka yi primary a nan?
Nigeria Turkish.
Secondary?
Lebanon School.
University?
Ado Bayero New Site.
Me ka karanta?
Chartered accountant.
Ah, harkar kuɗi.
Because I love money a lot.
Sarrafa kuɗi.
Kudi, dollar, pounds.
Kuma akwai su ne?
Inshallah.
To ba damuwa.
Inshallah.
Gashi zan iya kiran ka jack of all trade.
Master
Amma akasari za a ce master of To kai master of none ne?
none. Eh, haka ne. Allah ne ya bani talent.
Gaskiya ne, ka san komai.
Na san komai.
Kai actor ne?
Actor, yeah.
Comedian?
Yeah.
Model?
Model.
And what again?
I sing.
You sing?
Yeah.
Duk kai kaɗai?
Yeah.
Cikin wannan abun guda huɗu, wanne ka fara yi?
Comedy.
Shi ka fara?
Yeah, 5 years back.
Ok, waye baka, who inspire, waye baka tunani na ka fara comedy? Kai ka bawa kanka ko wani ne ya ce?
No, actually, because when I started the comedy stuff, Kamal Aboki, he's my best friend. He's like a brother to me with Dan Yarbawa. So he chatted me up, yani white man, Bature, na ce yani abokina. Daga can mu fara dariya, wasa, ya ce ka zo location Badawa Layout, mu buga wani video sunan shi Cocaine from Colombia. Shine na je iri wasa-wasa mu buga wannan video.
I don't know that this video will blow me all Arewa. He posted it, 3 million view in one month. It changed my life in Arewa. Anywhere I go, Walido, Walido, Walido.
Walido.
I go to zoo, girls, boys, female, whatever. They will snap pictures.
Yanzu kai da kai da Kamal Aboki kun yi comedy kamar guda nawa da kai da shi?
Wallahi guda 100 haka, ya kai guda 100.
Ku biyu?
Cocaine from Colombia, Cha-Cha, Cin Amana, Cha-Cha Part 2. There are much beautiful Videos, yeah.
comedies. So kamar waɗannan comedies ɗin duk da kai da Kamal Aboki, idan na ce ka ɗauki the best out of it, wani za ka ɗauka?
Like how many?
One.
One? Cin Amana.
To yaya yaya yake yanda yake?
Because actually, Because the Cin Amana is like 7 months we shoot the Cin Amana. Like Kamal knows he's going to die. Because on that video, I said, Kamal, I was telling his girlfriend in the video, eh, Kamal ya mutu, mota ya taka shi, yana zuwa daga Lagos.
Kana gaya wa yarinyar sa bidiyon? A cikin bidiyon?
Eh, and it happened real. And it shocked the world.
Gaskiya ne.
I cried like almost one month. My beard was full, I didn't shave. I became 40 kg because of Kamal. If I see his picture, I used to cry. And mostly, most of the time, I go to his grave and pray for him.
Yana da kyau.
Because he's like more than a brother to me.
To ban sani ba, sanda kun yi comedy da Kamal Aboki ya kai guda 100. A cikin wannan lokacin da kuka samu da kai da Kamal, akwai wani comedy da kai wanda ba tare da Kamal ba, ko duk wanda kai da Kamal ne?
Na yi da Dan Yarbawa, na yi da Ekado, na yi da I do with other people.
So yanzu a cikin duk comedies din da kai, da wanda kuka yi da Kamal, da wanda ka kai da wasu mutane, in na ce ka zaɓi best three comedies naka, wanne da wanne za ka ɗauka?
Akwai Cocaine from Colombia.
Ya scenario ɗin yake?
Akwai Cin Amana, akwai Megadi.
To kuma duka kowane wannan yana sa dariya?
Dole ne.
To wanne za ka gaya mun ya sa na yi dariya?
Actually, the Megadi, so the boy was passing, one boy.
Eh, kaɗan yi ƙoƙari kana Hausa kaɗan.
To, yana wucewa. He's looking for to change dollar. So he saw me.
Abin da yasa kana ta mun kuri ka iya Hausa, ka iya Hausa.
Na iya. To yana wucewa, yana so ya canja kuɗi. Lokaci, wancan lokaci, dollar now is very expensive before. No money. Money is scarce. So he was telling me that he want to change.
Yana gaya ma zai canja kuɗinsa.
That I'm a big boy, I stay in GRA. Not knowing that I'm a Megadi inside the video.
A'a.
Because of all the wanka I do. So the master's son came and tell me, "Walid, ka je ka wanke mota, Baba ya ce ka je ya wanke mota." Something like that. You understand? If you watch it, you will enjoy it more.
To haka Ok, na gane. So bari mu dawo ɓangaren waƙa.
No.
Ka ce ka fara comedy then sai waƙa ko?
Yes, sir.
Waƙa.
Yeah.
Kai mawaƙi ne?
Yeah, newly.
Ka san waƙa akwai talented mawaka wanda suna da baiwa da Allah ya musu.
Yeah. Yeah, haka ne.
Akwai wanda ba su da baiwan waƙa. Suna dagewa ne.
They're struggling. Yeah.
They're struggling.
Haka ne wallahi, oga.
Yauwa, to kai wani iri ne?
I'm new in the game, in the music. I'm new actually, like 5 months.
Eh, amma kana da baiwan waƙa?
Eh.
Ko kana struggle ne?
Anisa. No. Because I study the verse before I go to studio, then it makes easy. Understand?
Okay, wani style of music kake?
Love.
Ah, you know, hip hop ne ko?
Yeah. Hip hop.
So in hip hop kake, it has a lot of branches. Akwai afro, hip hop, hardcore, R&B.
Actually, it's hip hop and mixed with amapiano.
Okay, amapiano.
Yeah, it's a love song.
That's afro pop.
Yeah, Afro pop. Yeah, sure.
So menene wanne ne best song ɗinka?
Anisa.
Yi min shi.
Because actually, let me tell you a story about this song, how it came. Because I was dating a girl named Anisa. So I was madly in love with her. It's reality. So I quickly ran to sing a song to her to show her how much I love her. But the relationship didn't work out. I move on. So life goes on.
So ina son ka bani chorus ko verse guda ɗaya a cikin waƙan Anisa.
Okay, just like two.
Yeah, something like that.
Okay. My own part is like, "My candy crush, my Anisa, Hayati Habibti na, I will never make you cry." You understand? It's just
Are you singing now or are you talking?
No, I'm just telling you what I sang in the song.
I want you to sing.
Okay.
That's why I asked you, are you singing or you are just talking?
Okay. Hayati Habibti na, my candy crush, my Anisa. Something like this.
Something like that. So yanzu kai waƙa ya kai guda nawa?
Na yi guda uku.
Da wane da wane?
Farko na yi with Anisa featuring Peace Black, my artist. Second na yi Love Me featuring Adam A. Zango and Peace Black. So the third one na yi Na Samu, Allah Na Samu Featuring Mr.
Da kai da wa?
Papu.
Ok, duka wakan da kai featuring ne, ba wakan da kai kai kaɗai?
Yeah, because those people featured me. They said, "Let's come and do some work." So I said, "Okay."
Ok, a cikin waƙoƙin da kai waɗannan guda uku, akwai verse ɗinka, akwai verse ɗin the other artist.
Yes, sir.
Haka ne?
Eh, haka ne.
Verse ɗinka su suke rubuta ma ko kai kake rubuta?
No, I write my own verse.
Eh?
I write my own verse.
To yanzu bari in baka ka sha ruwa kaɗan.
Yeah.
Mu tafi break.
Okay.
Idan mun da zan dawo sai mu ci gaba.
To ba komai.
Za mu kalli ɓangaren modeling da kuma acting.
Insha Allah. Na gode.
Jama'a, shirin Dandalin Taurari kuke kallo, inda muke tattaunawa da Walido, baturen Najeriya, ɗan asalin jihar Kano, mawaƙi, ɗan comedy, model da sauransu. Jama'a, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka riske mu, shirin Dandalin Taurari kenan yake zuwa muku a daidai wani lokaci, inda muke tattaunawa da baturen Najeriya, wato Walido, ɗan comedy, mawaƙi, kuma model, kuma jarumi. Bar tattaunawa ta mu ta dora. Walido, mun dawo.
Na'am, alhamdulillah.
Ka san kai ka ce mun kai dan Kano ne.
Eh.
Kuma a Kano aka haife ka.
Eh.
Ya kama a ce kana yin Hausa kamar jakin Kano.
Gaskiya ne.
Ai kana jin Hausa sosai ko?
Ina ji.
Kamar ka san gwagwarmaya da lankwaya?
Na sani.
Me gwagwarmaya da lankwaya?
Kai, wala. Ba komai a Hausa na gane. I know.
To ba da to shikenan, mu aje gwagwarmaya da lankwaya. Eh, yana nufin struggle.
Struggle, yeah.
Yeah, gwagwarmaya da, yeah, hustle.
Hustle. Yeah, sure.
Shine abin da yake nufi. Eh, ka ce kuma kai jarumi ne.
Eh.
Kana yin fim kenan?
Na yi wani Nigeria film a Lagos.
A Lagos.
Mixed with Yoruba. Yeah.
To a Bayarabe ka fito ko a me ka fito?
No, I came like an Italian man inside the film. It's like 5 years back. Ya kai shekara 5 ya wuce.
To daga shi kuma baka ƙara yin wani fim ba?
Wallahi bai ba.
To kuma gashi kana zaune a Kano, akwai producers na fim na Hausa. Baka taɓa samun invitation daga wani producer ba, ko ba su san kana yin fim ba?
I have, na samu guda biyu. But I don't want to mention their name. So I have, but I was not serious about it.
To kun yi film ɗin?
I didn't take it that serious.
Ok.
Eh.
Duk cikin abin da kake guda huɗu, wanne ka fi so a zuciyarka?
Eh. Wallahi comedy.
Ok, ka fi son comedy?
Comedy.
Ka fi son comedy?
Sabo comedy ne make me who I am yau.
Eh, na gane.
Ka gane?
Na gane. Kuma amma ka samu ƙwarin gwiwa da taimakon marigayi Kamal.
Eh, haka ne. Eh.
Yanzu kuma babu Kamal. Ya kake tafiyar da harkar comedy ɗinka? Kusan da yawa kamar yadda muka sani kana samun taimako wurin Kamal. Yanzu ya kake yi?
Akwai Allah.
Eh, gaskiya.
Komai a rayuwa Allah ne.
Allah ne.
In wani wuri ya kulle, wani wuri zai buɗe.
Haka ne. Daga rasuwar Kamal, sababbin comedy da kai sun kai guda nawa?
Eh. Ya kai guda 10.
Yadda ake kallon comedy ɗinka lokacin da Kamal yana raye da yadda ake kallon comedy ɗinka yanzu da ba Kamal, wani abu ka fi kallo?
Gaskiya lokaci Kamal yana rayuwa.
An fi kallo.
Eh.
To yanzu me kake yi yadda za ka yi building ɗin comedy ɗinka ya zamana an koma ana kallon shi sosai da sosai kamar yadda ake kallo a da?
Sabo yanzu ina da manager. Da bana da manager. Yanzu aiki yana zuwa irin ruwa. You understand? So everything it goes to my manager.
Ok, manajan ka yana ƙoƙari ya ga ya ƙara buɗe a lot of Ana samun aiki sosai.
Eh, yes. And alhamdulillah ina samu aiki sosai. Eh.
To kana da wani buri ne a Hausa film industry? What do you want to achieve in the industry?
Any connection? I want to make it up in the industry. Ina so na zama iri Ali Nuhu, iri Oga Tiwa Shaba.
Ni ba na so ka zama irin Ali Nuhu. Ba na so ka zama kamar Tiwa Shaba.
Me yasa?
Ka san me nake so ka zama?
A'a.
Ka zama ka fi Ali Nuhu, ka fi Tiwa Shaba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Insha Allah.
Yawwa. In ka zama kamar Tiwa Shaba ko kamar Ali Nuhu, an riga ka zuwa wurin.
Gaskiya.
Amma ka wuce ko? To haka nake so ka zama.
Insha Allah. Na gode, Oga.
Shine burinka.
Gaskiya.
Kana da fans?
Sosai.
Ga ka bature. In ka shiga cikin mutane, ya kake fama da mutane?
Too much. Actually, ni mutum mai kirki ne. You understand?
Mutumin kirki ne.
Eh, I play, I joke with everybody. Fans ko ina, in na je zoo yanzu yanzu, I cannot sit down. Sabo mata, miji, kowanne photo, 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 photo. I cannot say no. They are my fans. I love my fans. And actually, fans nawa dukansu arewa suke. Ina da fans a Niger, ina da fans a Kano, Jigawa, Bauchi, ko ina.
Or even all over West Africa.
Wallahi, ko Abuja, ko Senegal. Suna kira ni, na gan video ka, wallahi kai mutum mai kirki, baka da you don't have big head and all that things like that.
So yanzu harkar entertainment, ka ɗauke shi as business ne ko kuma as just hobby, you're just doing it to please people?
Yes. No, actually comedy is my talent.
It's your talent.
It's my talent.
Amma ka mai da shi harkar samun kuɗi ko harkar nishaɗi kawai?
Actually, I'm No, no, no.
Ko da kuɗi ko ba kuɗi za ka yi?
Komai a rayuwa kuɗi ne yanzu.
Yanzu kana samun kuɗi sosai?
Sosai. A comedy.
Sosai da sosai? A comedy.
A comedy. The advert yana zuwa yanzu. Akwai wani advert na Rufaida. Chroma ce. Standard, Lagos standard. I bring the concept, me and my manager, we do it. So we are editing it now. And inshallah money will come out.
To yana da kyau. Yana da kyau. Kamar ka san wanda yake mawaƙi ko ɗan comedy ko something like that yana zuwa open theater show like this.
Hey.
Ka taɓa zuwa gala haka da ake kira gala, ka zo kai performance a gaban mutane?
Yeah, two times.
A ina ka taɓa yi?
Lagos, Ikeja.
Okay.
Shoprite.
To na Hausa ka yi a can ko na Turanci?
I speak Pidgin.
Okay.
But that time actually I was based in Lagos.
To na Hausa kuma fa baka taɓa zuwa ba? Wasan gala?
One time. One time.
A ina?
Najla Event Center.
Okay, ka yi musu comedy kuma sun ji daɗi.
Yeah, and they love it.
Sun ɗauke ka.
Yeah, sure.
To yanzu kana da wani award?
No, actually, no award.
A waƙa? A comedy? A model?
In comedy is not in the north, to be sincere. I have award in Lagos for comedy.
To yanzu me kake kaga cewar ka ƙara ƙoƙari akan comedy ɗinka, akan skit videos ɗinka, akan whatever, yadda kai ma za ka zama more recognized, ka samu award from me kake yi?
Yeah. Yeah, sure. Da komai a rayuwa kana entertainment, promoting ne. Promoting zai kai ka a sama.
Eh, haka.
Eh, number one. And number two, alhamdulillah na samu manager yanzu yana mu ƙoƙari. And ina gan changes a wannan career nawa yanzu.
Kana mu'amala duk yawanci tun da ka ce an haife ka a Kano, amma duk da gani in mun ganka haka za mu ce bature.
Eh.
Amma mun san akwai masu farin fata kuma 'yan Kano ne.
Eh, haka ne.
Suna nan da yawa.
Eh.
Wurin mu'amala da baƙaƙe, ba ka samun wani mutane su ce ba sa so su yi mu'amala da kai?
No way.
Kowa yana son yi mu'amala da kai?
Ko ina na je, mutum Walid kana da kirki, mu yi aiki tare, ka zo gidana mu zauna mu yi wasa, mu yi dariya haka.
Kuma mutane suna zama da kai na amana, ba su taɓa cutar da kai ba?
No way.
Komai lafiya lau?
Lafiya, because ni I don't find anybody trouble.
Kana zaune a cikin Hausa, akwai irin abinci na Hausawa. Kana iya cin su?
Ina ci miya kuka, miya taushi, awara, waina, ina sha kunu aya, kilishi, dambu nama, komai ka bani ina ci.
Har ɗan wake?
Dan wake akwai daɗi sosai.
Allah!
Ya fi abinci Turawa. Abinci Hausa yana ba ƙarfi.
Yaya ake haɗa ɗan wake? Da me ake cin ɗan wake?
Mama na dana tana yi, but I don't know how to cook.
Ya ake yi? Ya ake ɗan wake?
Wallahi ba sani ba. In mama ta yi abinci, yaro ka zo ka ci.
Eh. Ok, me ake zubawa a ciki in an gama?
Rice. I don't know, but mom will just bring, yaro ka zo ka ci.
Ok, ita ta iya ko?
Eh, ta iya.
A sa yaji da mai.
Da mai. Wannan mai akwai daɗi da yaji da rice.
Allah!
Kai. Sosai.
To, ban sani ba. A part of entertainment, kana wani business?
Yeah. Yeah, I'm working.
Eh, me aiki me kake?
Relative company.
Tunda ka ce kai chartered accountant ko?
Yeah, I work.
Okay.
Private company.
So yanzu ka san kai yanzu ka ɗan girma a harkar.
Eh.
Saboda ka samu shekaru da yawa a ciki.
Yes.
Me kake yi domin taimakon na ƙasa wanda suke so su zama kamar kai? Me kake yi musu?
Actually, ina ce musu don't give up.
Okay.
Keep pushing. Ni lokacin na fara, mutane suna yi mu dariya ka wannan bature yana sha wahala a rana, bai zai kai ko ina ba. Na ce akwai Allah.
Akwai Allah.
Yanzu, eh, yanzu mutane suna yi mu dariya, yanzu suna yi mu magana, Allah na sa su a cikin comedy.
Allah ya shiga cikin al'amarin.
Kagan rayuwa ya canja.
Rayuwa ya canja.
Small world. Yeah.
To ban sani ba, akwai 'yan comedies da yawa a duniya. Wasu outside Nigeria, wasu in the western part of Nigeria, wasu even in the north.
Yeah. In the world, yeah. Yeah.
Akwai wanda kake kwaikwayo kamar idol ɗinka?
Actually, Sydney Talker. He's in Lagos.
Okay. Kana kwaikwayo daga wajen su.
I love him. And Brother Shaggy.
Aha.
Yeah.
Duka kana kallon comedy ɗinsu.
Yeah, I have most of their contact on my phone, but they are in Lagos. So they tell me anytime I go to Lagos, let's work together.
So yanzu duk duniya ana kallon ka. Ka san kana Arewa 24.
Eh, na gane.
Kuma Arewa 24 duk duniya ana gani.
Duniya ne.
Wani irin project kake da shi sabo wanda za ka yi wa mutane albishir ɗin cewa very soon my project title zai fito?
Ko baka da wani project?
Akwai.
To wanne ne?
Akwai wani film series, Labarin Sujiya.
Labarin me?
Suciya.
Zuciya.
Yeah.
Okay, Zuciya.
Sujiya. Sujiya, yes.
Eh, Zuciya.
Sorry. Yeah. Yeah.
Me zuciya?
Heart.
Yes.
Yeah.
Labari ba?
Labari news.
Eh?
News.
A story.
Yeah, story.
Okay. To,
So that's the plan, the project. I'm already on it.
Yana nan.
We already do episode 14.
Okay, kai ne principal character? Babban jarumi a ciki?
I'm the main character there.
You the main character. To Walido, muna godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari.
Shukran. Shukran.
Muna ma fatan alheri, Allah ya taimaka, sai ka sallama da mutanen duniya.
Amin ya Rab. My people, Arewa 24, we are here with I'm here with Arewa 24. I love you all, my fans. Arewa Takuche.
Ya.
God bless you all. Keep supporting Walido 1991.
To jama'a, Duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe.
Supporting.
A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, muka kalle shirin gadadas. Ni Tiwa Shabadan gabatar nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari, wanda a kullum yakan zo muku a kan tashar Hausa ta Arewa 24. Takuci.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu mun karɓi bakoncin Malam Sharu Munzali, wanda shi ne babban bakon wanda zai nishaɗanta da mu bayan mun gama tattaunawa tare da shi a dandalin nishaɗi. Sai ku biyo mu domin ku je da hirar tamu za ta kasance. Idan zan ce Sharu, sai in ce har zan ce Malam Sharu. Abin ne kamar ka shigo mu kamar a malinta ne ko yaya abin yake? Barkanka da shigowa.
Yau sannu, baka da.
Yaya sana'ar waƙa?
Alhamdulillah sosai ma.
Shin ka ɗauke shi ma a matsayin sana'a ne ko kuma dan nishaɗi kake waƙan ma?
A waƙa na ɗauke shi a matsayin sana'a.
To.
Domin mafi yawancin abin da na samu a rayuwa na same shi ne ta hanyar waƙa.
Alhamdulillah.
Eh, ƙwarai kuwa.
Gaskiya kam. To yanzu mu kalli me ya ja ra'ayinka ma ka fara waƙa?
Eh, gaskiya a farkon fari ni ba na shigo harkar industry ma saboda waƙa ne.
To.
Eh, abin da ya shigo da ni yin fim. To a can tsawon lokacin suka wuce kimanin shekaru 17 zuwa 18.
An daɗe.
Akwai wani lokacin da muka shiri za mu yi wani fim, Sanadi. To sai muka je muka nemi Sadi ya mana waƙa. To a lokacin yana popular sosai, ana ba shi kuɗi sosai in zai yi aiki. To sai zamanto kuɗin da ya faɗa mana a matsayin mu na ƙarancin shekaru a lokacin ba za mu iya ba.
Allah sarki.
To sai nake cewa to yanzu muka zo da waƙar mu a rubuce fa? Sai ke cewa mu je mu rubutu mu kawo ya gani. To a lokacin da kuma ina mu'amala da irin makarantu islamiyya haka, ana ba mu kuɗi. To ina dan fikiran yadda zan in ƙirƙiri waƙa in rubuta da sauran saka. Da na zo na yi, ya karɓa, ya ce in karanta masa, na karanta masa, ya duba ya gani, ya ce ƙwarai wannan waƙoƙi sun yi kuna, sai da ɗan gyara-gyara da za a yi. A lokacin muka ciniki da shi, ya mana irin rangwamen da zai mana. To shine ya karɓi aikin ya mana. To shine farkon dalilin fara shiga ta tsunduma cikin harkar waƙa a wannan masana'anta.
Mu kalli a lokacin da ka je kuka same shi ya yi muku wannan magana, yana cewa ku je ku nemi kuɗi domin a yi muku wannan a fim ɗin da kuke son kai, har ka ɗauki wannan challenge ɗin ka koma gida ka rubuta wannan waƙan. Shin a wancan lokacin da kai wannan waƙan, kana ganin kamar a wancan lokacin zaka iya yi ne, ko kuma kawai ka ce bara ka gwada ne ka gani?
Eh, ina ganin kamar zan iya, saboda gaskiya ina da confidence sosai akan abin da na sa gaba. Saboda duk abin da zaka yi shi, idan ka ke ganin cewa a zuciyarka zaka iya ba zaka iya, bai zama dole ka sami kai achieving na abin da kake buƙata ba. To a lokacin a jikina na san cewa insha Allah zan iya. Eh.
A wancan lokacin kawo wannan lokacin, a mu ga na san abubuwa da dama sun canza. Kafin ma mu shiga abubuwan da suka canza, a shin ka kai kamar shekara nawa kenan kana wannan waƙar?
Eh, gaskiya harkar waƙa shekara 17 ne da na faɗa miki zuwa 18.
An daɗe.
Eh, fara kuma shine fara tsinduma ta in shiga in fara rera da bakina, amma gaskiya tun ina under age na fara ƙoƙarin in da zan iya rubuta waƙa in yi sauransu wanda abun, amma dai fara shiga na studio in yi wannan shekarar, na gaya miki an kusan 18 ko 17.
Shekara 17 zuwa 18 ba ƙaramin shekaru ba ne ba. A wancan lokacin zuwa wannan lokacin, me da me kake ganin kamar ya sauya wannan masana'antar ta waƙa?
Sosai ma.
An samu sauye-sauye da ya canza?
Sosai, babu abin da bai canza ba.
To.
Tunda kin ga a tada salo da zubi da tsari na waƙar yanzu da waƙar da ba iri ɗaya ba ne. Sannan in kika dawo kan irin yadda ake tafi da harkar kiɗa ba ɗaya ba ne. Sannan effect da ake amfani da su wanda ake sawa akan murya na yanzu, gaba ɗaya na da sun zama tsohon yayi.
Yadda kake ba mu labari, ka ce abin da ya fara kawo ka industry ma ba waƙa ka zo yi ba, kamar fim ka zo yi. Har yanzu kana kan bakaka na fim ɗin, ko kuma yanzu kawai ka koma kan waƙa kawai kana waƙa?
Ina kan bakana na fim, kuma na yi fina-finai da yawa, kuma an sani da su sosai. Kwarai kuwa, na yi fina-finai da yawa.
Idan aka baka zaɓi guda ɗaya kawai zaka zaɓa, da waƙa da kuma yin fim, wanne zaka zaɓa ka zauna a kai?
Waƙa zan ɗauka.
Dalili?
Saboda ita waƙa ba kowa ne Allah ke bashi wannan bai tun ni producer ne a harkar fim. Kuɗi nake zubawa in juya in samu kuɗi. Ita kuma waƙa baiwa ce wadda ba kowa Allah ke bawa a cikin al'umma ba.
Na haka wannan baiwar idan na sake da ita ta tafi, to na yi asara. Dole ta zai riƙe sosai. Shi wancan shi harka fim kurin inda kuɗi kai, in ba kuɗi ba za ka yi ba.
Ba kuɗi
Amma ita wannan baiwa ce, ko da kuɗi ko ba kuɗi tana tare da kai.
Tana tare da kai, kuma idan kai wasa da shi kuma zai Hannu.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
A shin Malam Sharu na da aure ne, ko kuma tunda waƙoƙin da kake na soyayya ne, mu kalla kana da aure ne ko kuma ana shirin yi?
Ina da aure gaskiya.
Kana da aure?
Ƙwarai kuwa, na jima da yin aure.
Na'am. Ka kai kamar shekara nawa da aure?
Zan kai shekara 10 zuwa 11 da yin aure.
A Malam Sharu, ka daɗe. Shin menene sirrin zamantakewar ka?
Ƙwarai kuwa.
Dalilin da yasa nake maka wannan tambayar, akwai wasu mutane da dama suna ganin kamar musamman kamar mawaka, idan suka yi aure wani sai dinga tunanin wai shin waƙa kawai ke wa matarsa ne suke zaman lafiya, ko kuma yaya abin yake, wannan kalmomin da yake a waƙa ne yake yawan mutane, ko kuma yaya, menene shi sirrin zamantakewar aure ka har shekara 17?
Eh, gaskiya wato kamar da kika faɗa, kafin mu aure na taɓa yi mata waƙa. To amma bayan mun yi aure ban sake yin wata waƙa wanda ta danganci zamantakewar mu ba. Amma dai ta fahimce ni akan sana'ata, ni ma na fahimce ta akan sha'anin rayuwa. Duk abin da zamanto zai saba ko ya kawo wani abu a ciki, ba na yi, ko ta shubha wanda zai shigo da wani al'amari, ba na yin wani abu.
Matsala,
Dan kuma ni a ofal nake, ba a kira na waya in ki ɗagawa ba a gabanta ba, ko abu nan kowa zai kiran zan ɗaga a gabanta, ko namiji ko mace.
So akwai wannan yadda a tsakaninku? Kuma da fahimta.
Sosai ma kuwa. Sosai. Sosai.
Saboda dalilin saboda aka ga wasu mutane da dama ko irin waƙan nan da ake, kamar irin waƙan nan da ake da aka ga mata wasu ba wannan ɗinsu ba, amma suna waƙa suna wasu matan da gaskiya akwai wannan alamun tambayan nan. Amma kai tun da ka ce akwai yadda ɗin nan, hakan gaskiya yana da kyau ƙwarai da Na'am.
Sosai ma kuwa. Sosai, ƙwarai kuwa. Wannan haka yake, akwai yadda sosai tsakaninmu.
Shin ko zaka iya gaya mana dalilin ma da yasa kake waƙa? Saboda wasu mutane sun ga cewa ai abin da yasa nake waƙa ina son duk duniya su sani. Wasu kuma su ce ina yi ne saboda in dinga faɗakar da mutane. Wasu kuma sun irin da akwai dalilin da yasa mutane suke waƙa. Shin ko menene dalilin da yasa kai kake waƙa?
Eh, gaskiya abin da yasa nake waƙa tun farko shine saboda in faɗakar, in wa'azantar da al'umma akan wasu ɗabi'u ko wasu al'amura wanda aka shigo da su cikin ɗabi'un a Hausawa wanda suke ɓata al'ada da sauransu. Wannan shine dan bayan mun yi wannan waƙoƙin na wannan fim da na gaya miki, to waƙoƙi na gaba da na sa gaba shine waƙoƙin faɗakarwa da su aka sani a gidan rediyo a wannan lokacin. Na yi su da yawa, suka faɗa waje su litin su ina irin wannan waƙoƙin wanda suke
Waƙoƙin faɗakarwa, zaka iya zuwa gidan rediyo ka ce ni fa yau a matsayina na Malam Sharu ina son faɗakar da al'umma a daina bilicin, a daina kaza. Me yasa ka ɗauki salon waƙa?
Eh, gaskiya abin da sa na ɗauki wannan salon waƙar a lokacin, saboda akwai wasu abubuwa da suka shigo a lokacin wanda suke fomi suke tashe, wanda suke na gurɓata wannan yanayin da al'ada da sauransu. Kamar misali, kin ga kamar a wannan lokacin bleaching da aka yi magana, ba kamar yanzu ba da ya zama ruwan dare a gurin.
Ya zama ruwan dare. Malam Sharu, akwai tambayoyi da dama da muke son mu maka, amma lokaci ya ɗaga mana hannu.
A gurin Ƙwarai kuwa.
Da fatan dai ka shirya da waƙoƙin da zamu nishaɗantu da shi a daidai wannan lokacin.
Ƙwarai kuwa.
Waƙoƙin soyayya zaka yi ko kuma sirrin faɗakarwan zaka yi?
A, Na soyayya zan yi gaskiya.
Duka haɗewa zaka yi? To, ina masoya su matso kusa kusa, domin idan muka dawo daga a takaitaccen lokaci za mu kasance tare da Sharu Munzali a dandalin nishaɗi. A dakacin muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da shigowa dandalin nishaɗi, inda bakonmu da wannan lokaci ya shirya tsaf domin ya nishaɗantar da mu. Bara mu ji waƙarsa ta farko. Malam Sharu, Sharu Munzali.
Jaji.
Ni na ganka sai ga kamar wanda dai zaka kamar ba ma waƙa zaka yi ba. Amma wace waƙa ce waƙa ka ta farko da zaka yi?
To, Yaudara.
Wa aka yauda? Bara dai na jire daga waƙar.
Yawwa, an ji.
Hajiya, barkanki da shigowa, da ke za a yi wannan ɗinki kenan ko? To bara dai mu yi shiru dai mu je yadda labarin nan ya kasance.
Barkan ki dai.
Amma kafin mu je, Hajiya, za mu zo mu so mu san sunanki.
Eh, sunana Maryam Muhammad.
Na'am.
Amma dai wasu suna kirana da Maryam mai kyau.
Maryam mai kyau, ai ko kina da kyau ɗin. To bara mu baka dama, Mallam Sharu, idan ka shirya, bismillah.
To masha Allah.
Piano on the beat.
La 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 la. Ah, la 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 la. Eh, in har na san ka da yaudara to mun raba hanya sam. Da na sanin haɗuwa da kai na yi mun raba shi kenan.
Karki guje ni kiya da ni, suna na hakika ne. Mai kyan hali ke na gani a mafarki na ran nan.
Eh, wai ashe haka kake, ban
Da ke ni ba na hangen wata mace a duniyar nan inda ke. Zancen zumunci ne muke yi, bar fishi ki bincike. Ya Allah dama ni nake shin bayar da kenan.
Zuciya ta ba ta jurewa kuncin ƙauna, ginin da kai ciki ka rushe na bin bayana. Da na amince maka kai ne masanin dukan sirrina, a gare ka ba gaskiya na gane hankali ka raina. Ƙarshen kashe na gare ka ka kauce hanya ta, ko ka ishe a gidan maza fa a ce maka ba na nan. Shi kenan bana nan.
Ima hakan lamarin yake nan soki lissafawa. Kitina a can baya na yi miki so ne ba batun sabawa. Inda halina hakan yake da tun fari na yi farawa. Ina da tabbaci har yau halina wa bai sauyawa. Yau zan sanar miki ke kaɗai ce wadda nake ƙauna. In ba bike ba rayuwa ta zan mutu shi kenan.
Sharu, da ba don wannan abun kana baka ga hawaye kamar zan yi hawaye ba. Wai ni tsakanin maza da mata wai su waye suka fi yaudara ne? Saboda ta riga ta baka zuciya ka zo ka Sharu a duba Zargi.
Zargi ne ai. Zargi take yi.
Wanda kuma gaskiya ba shi da kyau dai a soyayya.
Yawwa.
Wannan waƙa ta yi daɗi ƙwarai da gaske.
Ba bincike. Masha Allah.
Mun ji daɗin waƙa nan kuma na san masu kallo su ma sun ji daɗin waƙa nan. Za mu baka dama domin ka waƙi mana waƙa ta biyu. Amma bara na naɗa tabarmar shirin.
To, ba To shikenan.
Masu kallo, duka duka da wannan shirin na Fagen Nishaɗi za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kuma kada ku manta, duka shirye-shirye kuka kalla na daidai wannan lokacin, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku, kuma akwai garaɓasa da dama wanda za ku iya mora idan har kuka buɗe asusun Smart Cash, wanda yake da sauƙin buɗewa da kuma sauƙin mu'amala. To zan sake mai da ku hannun Sharu wannan karin, kuma koyaya aka yi ne? Sharu, waƙa ka ta biyu.
Garkuwar ruhi.
A'a, abin babba ne. Tare da mai kyau din za ku ci gaba da yi ko kuma?
Tare za mu yi gaba ɗaya.
Sharu, wani abu da baka sani ba, ni ma fa wannan murya fa ni ma fa na iya yi. In zaka ba da dama ni ma san zo a dora murya tare.
Ba damuwa.
A'a, bare dai mu bar wannan zancen dai, ga ka dai ga masu kallon mu.
To shikenan, masha Allah.
Bismillah. Na'am.
Godiya nake.
Ki tsare zuciya kar ki sa mata wanda ba ku yi daidai ba. Su mai kyan ɗabi'a ba za ki yi huda na sani ba.
Kai ma ƙasar zuciya kar ka sa mata wanda ba ku yi daidai ba. So mai kyan ɗabi'a ba za ka yi da na sani ba.
So ne garkuwar ruhi mai sa rayuwa sauyi. In an so ka kai kayi ba kai ba damuwa.
In soyayya matar ko ba kai ba biyin iko, ko da ka yi gangan ko sai an tauna maruwa.
Ni kadai har wa yau kina nan bakan ki baki tunani ba. Amma dai kina da tsaurin ra'ayi zan so ki yo duba.
So nawa zan yi ma bayani ne ko ba za ka gano ba. Hanya ta da taka So ba mu bi daidai ba.
Shi so kaddara ne, ba wanda ba za a yi jarraba ba. Duk matsayin mutum da ya kama ba za ya yi zama ba.
Je ka ka nemi daidai da kai ne ma akwai kaddara ta. Wanda muka yi wa zuciya tarayyar so ba da kai ba.
Ke ce kaddara ta a so, zuciya ta ke ta zaɓa. Ba wata wata na kaso zuciya ba ke kaɗai ba.
A'a, ni dai ban amince maka zuciyata ga wanda ta bai wa sirrika da shi ta yarda.
Ban san haƙuri a so ba, kuma ban sanya ake ba. Wa zai min tarba ya yi rarrashin zuciyata?
In so ya zama cuta, haƙuri ne maganinta. Sama so wani ka wahalta, ba cika buri manufata.
Ni na fahimci so ashe ba ƙarfi ba ne ba. Tarin dukiya ba za ya mallaki zuciya ba.
So ne garkuwar rauyi mai sa rayuwa sauyi. In an so ka kwai kayi ba kai ba damuwa.
In soyayya ba tarko ba kai ba binin iko, ko da ka yi gangan.
Jama'a, zama lafiya.
Na gode.
Gwagwarmaya
Yamma.
You're welcome, sir.
Onana nasaran ƙwallo.
Yeah, I'm single wallahi.